إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu a wannan lokaci ne mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Idan sauti yana isowa gare ku, na buƙatar yan uwa su yi mana ishara a kan haka, in dai ana jin magana ta babu wata damuwa, domin mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Kamar yadda sanarwa ta gabata a ɗazu, mun yi ishara akan cewa za mu yi tsokaci akan jawabai da Sheikh Shatima Almiskin ya yi akan wannan dai daga ta shi Albusiri, dangane da wannan magana da Profesa ya yi kan cewa shi Albusiri sha'iri ne, mawaƙi ne, ba malami ba ne ba. Wadda wannan magana babu shakka ta yi wa masu son zuciya zafi, duk da cewa zance ne na gaskiya, zance ne wanda za ka iya cewa babu wani kuskure a cikinsa illa ga waɗanda suka ɗauki son zuciya a matsayin addini. Wanda alhamdulillahi a 'yan kwanakin da suka gabata na yi tsokaci akan ɗaya daga cikin waɗanda suka nufaci yin martani ga shi Profesa, wanda mun bayyana ƙarairayinsa da ha'incinsa a cikin wannan matsala. Tuna ɗaya daga cikin hanyoyin da waɗannan mutane suka bi domin tabbatar da da'awarsu da nuna cewa abin da suke kai daidai ne, shine sun kasa tabbatar da cewa shi Albusiri malamin addini ne. Amma wata hanya da suka bi ita ce hanyar wai lissafo ɗalibansa domin a gwada wa duniya cewa shi wani ƙwararre ne shi. Daga cikin ɗaliban da suke lissafowa sai a ce ai Abu Hayyan mai babban wannan tafsiri na Albahar Muhit ai ɗalibinsa ne. A ce da kai Ibn Sayyidin Nas ɗalibinsa ne. Wannan domin su kambama lamari na shi Albusiri, wanda alhamdulillahi a zaman da muka yi na baya mun yi ishara a kan cewa shi Ibn Sayyidin Nas ga shaidar da ya bayar akan Albusiri cewa mawaƙi ne, cewa sha'iri ne, ƙwararre ne kuma a waƙa, amma bai shaide shi a wani fanni ba sai a fannin waƙa, daidai dai da maganar da Profesa Muhammad Sani Umar Jalli Hafizahullahu ta'ala ya faɗa. To shi ma wannan bawa, wannan mutum Shatima Almiskin, wanda a baya mun ɗanyi wata daga da shi a shafin Sarki Zaki, wanda na kira shi a lokacin bisa ƙarairayi da yawa Ibn al-Qayyim a wannan lokaci na shiga, kuma su suka hana gudanar da wannan tattaunawa tsakaninmu. Ya buƙaci a lokacin ma ya gaya min lambar wayarsa, na ce a'a, kada ya faɗe ta a social media, ya bari a tura min daga baya. Kuma ƙarshe dai har zuwa yau ba a bani wannan lambar tasa ba. Sai zamanto ni abin da ne masa na kara na mutuntawa kada mutane su dame shi da kira, shi kuma a lokacin da shi da ɗalibansa suka ci wannan amana, suka yi ha'inci, suka ƙi bani wannan namba, wacce wannan ne ya salwanta a dalilin tattaunawa tsakankaninmu. To a yanzu ma ya shigo wannan daga ta wani salo na daban, wanda shine cin mutuncin al'imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, cewa ai shi Ibn al-Qayyim a ɓarawo ne ma, domin ko al'imam Abu Hayyan mai littafi na Al-Bahr al-Muhit ɗalibin Albusiri ne, shi kuma Ibn al-Qayyim shi yake kwafowa daga littafi na ɗalibin Albusiri, wato Abu Hayyan. Allah ya sa abin fahimci magana. Cewa shi Albusiri dai an kasa tabbatar da iliminsa, an kasa tabbatar da malintarsa a addini. Amma ta ina ake so a tabbatar da malintar tasa? Shine a ta hanyar Ta hanyar wai ɗalibansa, cewa ai daga cikin ɗalibansa akwai manya-manyan malamai kamar su Abu Hayyan. To shi Abu Hayyan aka ce yana da tafsiri mai suna Al-Bahr al-Muhit. To shi kuma Ibn al-Qayyim wai daga wannan littafi na Al-Bahr al-Muhit yake sato abin da ya rubuta a cikin babban littafinsa. Da haka kenan abin da ake so a faɗa shine Albusiri malami ne, domin gashi cikin ɗalibansa akwai Abu Hayyan. So wannan magana ita ce wadda ya faɗa, wanda da ya tashi ya ba da wasu misalai na irin sata na rubutu, plagiarism, da shi wa Ibn al-Qayyim yake yi a cikin littafi na Abu Hayyan, wanda shi kuma ɗalibi ne na Albusiri. So wannan shine ainihin tattaunawar da muke so mu yi a cikin waɗannan gaɓoɓi. Gaba ta farko, yi magana akan Abu Hayyan. Ɗalibin Albusiri ne, amma me ya karanta shi ma a wajen Albusiri? Abu na biyu, misalan da shi Shatima Almiskin ya bayar na cewa Ibn al-Qayyim ya sato daga littafi na Abu Hayyan, shin gaskiya ne ko ƙarya yi masa? Waɗannan abubuwa guda biyu su ne hujjojin da shi Shatima Almiskin ya dogara da su, kuma su ne hujjojin da a yau muke so mu rusa su da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma babu laifi mu kunna shi ku ji daga bakinsa, sannan daga baya in Allah yadda sai in masa martani a kai. A yi haƙuri, ina kunna yanzu.
Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim al-Jawziya mujalladi biyu ne. Kun ga wannan littafin Bada'i'ul Fawaid. Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim al-Jawziya mujalladi biyu ne. Kun gani? Wannan mujalladi biyu gaba ɗaya Ibn Qayyim al-Jawziya ƙofa yayi. Ƙofa yayi. Kuma da ya rasa sanin inda ya kamata ya je ya kofi wannan littafin, sai ya koma littafin almajirin Busiri ya ƙofa. Za mu nuna muku kai 90 cikin 100 wannan littafin ƙofa aka yi shi. Ai ka tabo babban magana. Akwai dalilin da yasa na zo da wannan littafin na Ibn Qayyim al-Jawziya. Za ka ji labari. Za ka ji labari. Waye al-Imam al-Busiri? A wannan littafin za ka san shi. Al-Imam al-Busiri, kafin ma kai kai bayanin sa, abin da ya kamata kai ɗalibin ilimi, abin da ya kamata ka yi shine ka ɗauki Hamziya. Ka san Hamziya?
To, wannan dai kun ji jawaban nasa cewa littafi na Bada'i'ul Fawaid na al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kwafai daga ina? Daga littafi na Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan rahimahullahu ta'ala. So mu fara daga farko kafin ya shiga ba da misalan, domin zai ta kawo misalai a kai. Ba ma kokonto, ba kuma ma inkari, ba ma shakka akan cewa Albusiri malamin Abu Hayyan ne. Amma inda matsalar take, inda gizo yake saƙar, shine malintaffa irin ta abin da Ibn Sayyidin Nasi ya faɗa ne, na cewa ƙwararre ne shi ma a babi na waƙoƙi, ba a babi na ilimi ba. Ba magana muke da ka ba, magana ne da hujja da dalili wanda insha Allahu ta'ala za mu ambata. Misali, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na shi Abu Hayyan wanda aka fi sani da Salahuddin Khalil ibn Aibak, wanda aka fi sani da As-Safadi. Salahuddin Khalil ibn Aibak As-Safadi yana da littafi mai suna A'yanul Asri wa A'wanun Nasri. A'yanul Asri wa A'wanun Nasri. A wannan littafin nasa, a juzu'insa na 5, shafi na 300.
341 har zuwa shafi na 345, ya yi wasu maganganu dangane da malaminsa Abu Hayyan rahimahullahu ta'ala. Shi wannan As-Safadi ɗin ɗalibin Abu Hayyan ne. To ya rubuta a cikin wannan littafin nasa shi As-Safadi, A'yanul Asri wa Awanu An-Nasr, ya nemi shi Abu Hayyan ya ba shi ijazozi na ilimi, ya halatta masa duk littattafan da ya rubuta, ya halatta masa ruwayar daga dukkanin malamansa. To Abu Hayyan ya ba shi wannan ijaza ɗin, ga abin da ya rubuta masa. Sai ce: wa qad ajastu laka ayyadaka Allah jami'a ma rawaituhu an ashiyakhi. Na yi maka ijazar dukkanin abin da na rawaita daga malamaina bi jaziratul Andalus wa biladi Ifriqiya wa diyari Misr wal Hijaz wa ghairi dhalika. Duk waɗannan garuruwan da ya faɗa, sai ce ya halatta wa ɗalibin nasa As-Safadi ya rawaici me waɗannan. Sai ya sake sakkowa ice: fa min marwiyati, daga cikin abin da na rawaito wanda na halatta maka ijazarsa, akwai Alkitabul Aziz, wato Alƙur'ani. Ƙur'anin nan sai ya ce: qara'atuhu bi qira'ati sab'a ala jama'a. Na karanta shi da ƙira'o'in nan bakwai a bisa wasu daga cikin malamai. Min a'lahum, daga cikin mafi girman su, mafi ɗaukakan malaman, a Sheikh al-Musnad al-Mu'ammar Fakhruddin Abu Tahir Ismail ibn Hibatillah ibn Ali ibn Hibatillah al-Misri. Sai ya faɗi wannan malamin, yace kuma ya karanta al-Kutubu Sitta da Muwatta da Musnad Abd ibn Humayd da Musnad Darimi da Musnad Shafi'i da Musnad Tayalisi da al-Ma'ajim al-Thalatha, al-Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani da kuma al-Mu'jam as-Saghir nan ma na Tabarani. Sai ya ce wa Sunan ad-Daraqutni wa ghayr zalik, da Sunan ad-Daraqutni da wasunsu. Nan ma sai ya ce wa amma al-ajza'u fa kathira, hakanan ajza al-hadisiyya nan ma masu yawa ya karanta. Ku dinga fahimta abin nan, yana ba wa ɗalibinsa As-Safadi ijaza, shi wa shi Abu Hayyan. Sai ya zo ɓangaren malamansa, sai ya ce wa amma shiyukhi alladhina rawaitu anhum bis sama'i aw al-qira'ati, yace amma malamaina wanda na yi ruwaya daga wajensu ta hanyar ji ko kuma karatu a wajensu, sai ce fahum kathirun, suna da yawa. Wa adhkuru al'ana minhum jumlatan, a nan zan gaya maka wasu daga cikin me malaman nawa. To ba za mu lissafa malaman ba, amma malaman sai da ya lissafa malamai ɗaya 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 har guda 33, har mata da yi karatu a wajensu sai da ya lissafo. Allah ya sa muna fahimta. To bacin ya gama wannan, shi wa shi al-Imam Abu Hayyan rahimahullahu ta'ala, da ya gama lissafo su waɗannan me malamai nasa, wanda mun faɗa ya lissafo malamai waɗanda yi karatu a wajensu sun kai mutum 33, sai ya ce wa amma, a fahimci maganar, sai ya ce wa mimman katabtu anhu min mashahiril udaba'i. Wa mimman katabtu anhu, daga cikin waɗanda na yi rubutu daga gare su, min mashahiril udaba'i, daga shahararrun malaman adabi. Me adabi? Malaman waƙa. Daga cikin waɗanda na yi rubutu, na rubuta wani abu daga wajensu cikin mawaƙa, sai fara lissafowa, sai ce akwai Abul Hakam Malik ibn Abdurrahman ibn Ali ibn Abil Faraj, akwai Abul Hasan Hazim ibn Muhammad ibn Hazim, akwai Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakrin, akwai Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, akwai Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin Jubair, akwai Abul Hussein Yahya bin Abdul Azim, akwai Abu Amr Usman bin Sa'id bin Abdurrahman, akwai Abu Hafs Umar ibn Muhammad ibn Abi Ali, akwai Abu Rabi Suleiman bin Ali, sannan sai ce akwai Abul Abbas Ahmad ibn Abil Fatahi, sannan sai ya ce wa Abu Abdullah. Waye Abu Abdullah? Muhammad bin Sa'id ibn Hammad ibn Muhsin Sinhaji al-Busiri. Wa Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah, aw Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id ibn Hammad ibn Muhsin as-Sinhaji al-Busiri.
Kenan Busiri a cikin malaman me a mawaƙa Abu Hayyan ya lissafo shi. Domin gashi ya lissafo malamansa, sai ya ce to daga cikin waɗanda kuma na yi rubutu na adabi na waƙoƙi a wajensu, sai ya lissafo, to a cikinsu ne sai ya faɗi shi Albusiri ɗin. Kenan annan za mu fahimci cewa shi ma Abu Hayyan dai abin da ya ɗauko daga Albusiri waƙoƙi ne kawai. Domin duk wani ɓangare na karatuttukansa na ilimi bai faɗi Albusiri ba, sai da aka zo ɓangaren waƙa, a nan ne sai ya faɗe shi. Allah ya sa 'yan uwa sun fahimci wannan. Kenan kaga yau wani wanda zai zo ana magana ana cewa Busiri mawaƙi ne, sai ya dagiya ya zo ya kafe wai a lallai sai an sa shi a cikin malaman addini, to wannan ya daɓo a ƙasa. Domin Ibn Sayyidin Nasi mawaƙi ya ɗauke shi, Abu Hayyan shi ma me a ɓangaren mawaƙa isan ya shi a cikin malaman nasa. Kenan kaga ku daina ɓata mutane lokaci, kuna ha'inta al'umma. Ku yadda cewa mawaƙi ne, Allah ya bashi baiwa a waƙa, wannan falala ne a gare shi, kamar yadda shi ma Dr. Sani ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ku zo kuna cewa lallai sai kun zo kun lissafa shi a cikin sahun malamai, babu shakka wannan babu wani wanda zai iya yadda da ku a wannan babu. Wannan gaba ta farko kenan, amsa gare ku cewa kamar yadda na faɗa a wancan karatun cewa shi ma yaron da yake faɗa kawo Abu Hayyan ya sani cewa Abu Hayyan shi ma a matsayin mawaƙi ya ɗauki Albusiri, shi yasa a malamansa a jerin mawaƙa yake kawo shi. Mu tafi gaba ta gaba.
Samun damuwa akan wannan matsalar, abinda nake ba su shawara, shawaran da nake ba su shine
Afwan.
Irabinsa Bada'i'ul Fawaid, sirin Al-Bahrul Muhit, almajirin Busiri ne ya rubuta shi. Li'irabin an to wannan.
To za mu shiga cikin jawabansa yanzu, 'yan uwa masu kallon mu. Allah ya sa dai ana ji na, babu wata damuwa a network ɗin namu. Idan ana ji a yi mun magana da Allah. Ana ji na? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. In dai network ɗin bai bada matsala ba, ina son wani ya mana. Ok, to alhamdulillah, wani ya ce ana ji. To alhamdulillah, ba damuwa. To so yanzu za mu shiga cikin jawabansa dai akan wai shi Imam Ibn Qayyim barawo ne, sataye, duk abin da ya rubuta a cikin Bada'i'ul Fawaid ya sato ne daga Abu Hayyan. So yanzu za mu shiga domin mu ba shi amsa, mu tabbatar da duniya cewa ƙarya yake yi. Duk abubuwan da ya faɗa babu gu ɗaya da al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kwafo daga Abu Hayyan. Kuma za mu gaya masa daga ina ne al-Imam Ibn Qayyim ya kwafo waɗannan maganganu, kuma za mu ba da reference da shafi da komai saboda ɗaliban ilimi su je su duba su gani shin daga Abu Hayyan ya kwafo ko daga wani malami wanda ba Abu Hayyan ba. Ga abin da yake cewa.
Balaga da bayan da badi'i a cikin littafin na mujalladi 12. Wannan littafi guda ɗaya nake gaya muku. Me yasa nake na ɗauki wannan littafin guda ɗaya? Saboda in shigar da Ibn Qayyim ciki. Yana da littattafai da dama. Nuna mun littafin tafsirin Alqur'ani da ya bayyana li'irabin Qur'ani irin tafsirin Abu Hayyan. Nuna mun shi. A su nuna mana. To wannan tafsirin Al-Bahrul Muhit, almajirin Busiri ne ya rubuta shi. To kuma ba a tsaya nan ba fa, abun mamaki. Kafin mu wuce kan sauran almajiransa, ɗan uwa, ku ga abun mamaki. Kun ga wannan littafin? Kun ga wannan littafin Bada'i'ul Fawaid? Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim al-Jawziya, mujalladi 2 ne. Kun gani? Wannan mujalladi 2 gaba ɗaya Ibn Qayyim al-Jawziya ƙofa yayi. Kofa yayi. Kuma da ya rasa sanin inda ya kamata ya je ya kofi wannan littafin, sai ya koma littafin almajirin Busiri ya ƙofa. Za 90 cikin 100 wannan littafin ƙofa aka yi shi. Akwai lokacin da na yi wannan bayanin, wani ma har ya kira ni. Yake ce mun, ai to kai yanzu tambaya na kake ko kuma musu kake yi? Ni fa sai da na ajiye littattafan guda biyu, na bi su ɗaya bayan ɗaya. Bari in baku misali, bari in karanta muku da kaɗan daga cikin guraren da wannan littafin ya ɗauka daga wani littafi na Abu Hayyan, almajirin Busiri. Na Allah ku ji. A cikin Al-Bahr al-Muhit, Suratul Baqara, a tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, Abu Hayyan ya ce, wal ismu huwa al-lafzu ad-dal bil wad'i على موجود في الأعيان إن كان محسوسا، وفي الأذهان إن كان معقولا، من غير تعرض ببنيته للزمان، ومدلوله هو المسمى. Abu Hayyan ne wannan ya faɗa ko? Sai mai wannan.
So nan sai kun mai da hankali sosai, saboda ban san zaman namu ya tsayi. Ina so da abin da ya faɗa ku tsaya ku saurara ku ji, sannan ku ji me zai karanto daga Ibn al-Qayyim ɗin. Yanzu ya karanto mana wannan magana daga wa? Daga littafi na Abu Hayyan. Ba laifi mu ɗan maimaita ta. Ba laifi mu ɗan maimaita domin a ji, sai kuma a ji me zai faɗa. So nake mu bi ta daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, mu ji kowanne, mu ji me zai ce.
Bari in baku misali, bari in karanta muku da kaɗan daga cikin guraren da wannan littafin ya ɗauka daga wani littafi na Abu Hayyan, almajirin Busiri. Na Allah ku ji. A cikin Al-Bahr al-Muhit, Suratul Baqara, a tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, Abu Hayyan ya ce, wal ismu huwa al-lafzu ad-dal bil wad'i على موجود في الأعيان إن كان محسوسا، وفي الأذهان إن كان معقولا، من غير تعرض ببنيته للزمان، ومدلوله هو المسمى. Abu Hayyan ne wannan ya faɗa ko? Sai mai wannan littafin shi ma ya ƙofa ya ce, wal lafzul mu'allafu min az-zayi wal ya'i wad dali عبارة عن الشخص الموجود في الأعيان والأذهان، وهو المسمى، واللفظ الدال عليه هو الزاي والياء والدال، وهو الاسم. وفي كتاب سيبويه قريب من 1000 موضع أن الاسم هو اللفظ الدال على المسمى. Kaga asalin maganan kenan yako. Kaji kuma a cikin littafin kuma.
So, wannan shine misali na farko da ya bayar, wanda yana ɗaya daga cikin tadlisinsa da ha'inci na shi wannan mutum. Yana batun cewa a kaso 90 na littafin Ibn al-Qayyim ya kwafo shi ne daga Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan. Wanda littafi na Ibn al-Qayyim Bada'i'ul Fawaid mujalladi 2 ne. Mujalladi 2 ne. So amma duk wannan misalan da zai bayar, tun daga misali na farko da ya bayar har zuwa na ƙarshe, don misalan guda biyar ya bayar, wani sai ya ɗauka yana tsitsintowa ne daga cikin littafi na Ibn al-Qayyim ko daga cikin littafi na Abu Hayyan al-Bahr al-Muhit. Amma duk waɗannan misalan bai wuce shafi ɗaya da kaɗan ba, bai wuce a shafi ɗaya da kaɗan ba, a guri ɗaya ne yake daddatsawa, yake ɓuɓɓuncinowa, sai ya datso nan, ya datso nan, ya datso nan, ya datso nan, saboda ya yi iham mai saurare cewa ai wannan a gurare ne daban-daban, daban-daban Ibn Qayyim yake satowa daga cikin wancan littafi. Alhali shi Ibn Qayyim a littafinsa idan ka koma bai wuce a shafi ɗaya da ɗan kaɗan ba. Su ma a waɗancan littattafan maganar ba ta wuce a shafi ɗaya da ɗan kaɗan ba, amma sai yake ɗan daddatsowa. Shi yasa a farko ya ce a cikin tafsiri na Suratul Baqara, amma daga nan bai sake faɗan me gurin da wannan a tafsiri ko maganar take ba. So wannan maganar da ya kama fara da ita, magana ce wacce ya yi gata kamar haka. Ga abin da zan sake karanta, sau na rubuta me ya ce. Ika magana daga cikin tafsiri na Abu Hayyan. Abu Hayyan ya ce, wal ismu huwa lafzu dal bil wada'i ala mawjudin fil iyani in kana mahsusan wa fil adhani in kana ma'qulan min ghairi ta'arrudin bi binyatihi lizamani wa madluluhu huwa al musamma. Wannan magana ta wace? Magana ce ta Abu Hayyan. Wai maganar da ta yi daidai da wannan a cikin littafi na Ibn Qayyim, wai ita ce Wal lafzul mu'allafu min az-zayi wal ya'i wad dali ibaratun an ash-shakhs al-mawjud fil a'yan wal adhani wa huwa al-musamma, wal lafzu ad-dalu alayhi alladhi huwa az-zayi wal yaa'u wad dalu huwa al-ism. Wa fi kitabi Sibawayhi qaribun min 1000 mawdi'in anna al-isma huwa al-lafzu ad-dalu ala al-musamma. Wai wannan ita ce ta yi daidai da magana ta Abu Hayyan wacce Ibn al-Qayyim ya sato ya faɗe ta da wannan yaren nasa. So amsa a nan shine, duk wanda yake so ya san waye Abu Hayyan, Abu Hayyan ɗin nan an haife shi shekara ta 654, 654 aka haife shi bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kana so ka san cewa wannan mutumin maƙaryaci ne, maha'inci ne, shine ka koma littafi mai suna Nata'ijul Fikri fi Nahwi. Nata'ijul Fikri fi Nahwi nawa? Na Abul Qasim Abdurrahman ibn Abdullah As-Suhaili, wanda ya rasu shekara ta 581. Shekara ta 581. Wanda littafin duk ɗaliban ilimi su neme shi, Nata'ijul Fikri fi Nahw, wanda wannan littafi na Abul Qasim Abdurrahman ibn Abdullah As-Suhaili ya rasu 581 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna fahimta. So a wannan littafi na Nata'ijul Fikr, maganganun da shi wannan almiskin yake cewa Ibn al-Qayyim ya sato daga Abu Hayyan, duk maganganun Ibn al-Qayyim ya kwafo su ne daga As-Suhaili, Abul Qasim Abdurrahman ibn Abdullah As-Suhaili, wanda ya rasu 581 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan mun ce Abu Hayyan an haife shi shekara ta nawa? Ta 654 aka haifi Abu Hayyan, 654. Shi kuma mai wancan littafin wanda Ibn Qayyim ya kwafo maganganun daga wajensa, an haife shi shekara ta, ya rasu, afwan, ya rasu shekara ta 581. Kaga za ka iya cewa tun kafin a haifi Abu Hayyan da sama da shekara 70 mai wancan littafin ya rasu, wanda Ibn al-Qayyim ya kwafo maganganu daga wajensa. Yau ga wani wanda yake maƙaryaci, shi kuma yana cewa wai Ibn al-Qayyim daga Abu Hayyan ya kwafo, alhali maganganun da al-Imam Ibn al-Qayyim ya kwafo ya hakaito su maganganu ne na al-Imam Suhaili wanda ya rasu 581. Wataƙila wani ya ce ka dai faɗa ne, amma ka tabbatar mana da dalilai, sai in ce gashi kamar haka. Me aka ce Ibn al-Qayyim ya faɗa? Cewa aka Ibn al-Qayyim ya ce wal lafzul mu'allafu min az-zayi wal ya'i wad dali ibaratun an ash-shakhs al-mawjud fil a'yani wal adhani wa huwa al-musamma, wal lafzu ad-dalu alayhi alladhi huwa az-zayi wal ya'u wad dal huwa al-ism. Wannan shine magana da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Kaga ta sha bamban da wancan maganar dawa da shi Abu Hayyan ya faɗa. To mu koma cikin littafi na shi As-Suhaili din. Kana koma cikin Nata'ijul Fikr na As-Suhaili, shafi na 30, zaka ga abin da ya ce. Yace al-lafzul mu'allafu min az-zai wal ya'i wad dali mathalan, wal lafzu min az-zai wal ya'i wad dali ibaratun عن الشخص الموجود في العيان والأذهان وهو المسمى، واللفظ الدال عليه الذي هو الزاي والياء والدال هو الاسم. Kaga maganar wace? Maganar Suhaili ce. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya naƙalto daga wajensa, alhali shi kuma al-miskin wai sai ya zo yana cewa a'a, wai ya kwafo ne daga Abu Hayyan saboda ƙarya irin tasa. Me yake tabbatar mana da wannan shine ƙarashin zancen da shi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yi a cikin Bada'i'ul Fawaid din nasa. Domin da ya kawo wannan, me ya ce?
Sai ya ce wa hadha al-lafzu aidan qad sara musamman min haythu kana lafzu al-hamzatu was-sin wal-mim ibaratun anhu, faqad bana laka anna al-isma fi asl al-wada'i laysa huwa al-musamma. To sai mu koma cikin me nata'ijul fikr, ga abin da mai littafin ya faɗa. Shi ma sai yake cewa wa qad sara aidan, kana koma shafi na 30, zalika al-lafzu musamman min haythu kana al-lafzu alladhi huwa as-sin wal mim ibaratun anhu, faqad tabayyana laka fi asl al-wada'i anna al-isma laysa huwa al-musamma. Kwabo da kwabo zaka tarar da cewa maganar da Ibn Qayyim yake faɗa ita ce dai maganar da As-Suhaili yayi, ya kwafo daga As-Suhaili. Gwanda ma shi Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala idan ya kwafo daga As-Suhaili baya cakuɗa ibarar sosai, yana dogara mafi yawanci daga lafazin As-Suhaili. A wasu lokutan tabbatar ice Suhaili ya ce, a wasu lokutan kuma me ya kawo magana ba tare da ya yi halatta ga Suhaili ba. Aƙalla na lissafa gurare sama da 50 wanda Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake bayyanar da sunan nashi As-Suhaili din. Wasu guraren kuma zai kama magana ba tare da ya ihala zuwa gare shi ba. Da haka wannan misalin da ya bayar, idan kun ji shi za ku ga kai tsaye a cikin wannan littafi na Nata'ijul Fikr Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ɗauko maganar, ba wai ya ɗauko ta daga Abu Hayyan ba. Wannan misalin da ya farko, misali na farko da shiwa shi Shatima al-Miskin ya bayar kenan. Za mu je misali na biyu shi ma mu ji me zai ce. Afwan?
Abu Hayyan din a cikin tafsirin yace walizalika qala Sibawayhi fal kalimu ismun. Kaga asalin maganan ki ne yau. Kaji kuma a cikin littafin kuma Abu Hayyan din a cikin tafsirin yace walizalika qala Sibawayhi fal kalimu ismun wa fi'lun wa harfun wat tasmiyatu ja'alu zalika al-lafz dalilan ala zalika al-ma'na faqad ittadahat al-mubayanatu bayna al-ismi wal musamma wat tasmiya. An gama ko? Shi kuma mai wannan littafin shi kuma ya ƙofa yace wa iza zahara al-farq bayna al-ismi wal musamma fa baqiya hahuna التسمية، وهي التي اعتبرها من قال باتحاد الاسم والمسمى، والتسمية عبارة عن فعل المسمى ووضع الاسم للمسمى، فها هنا ثلاث حقائق: اسم ومسمى وتسمية، وإذا جعلت الاسم هو المسمى بطل واحد من هذه الحقائق الثلاثة ولا بد. هذا أبو حيان أشكنت.
So wannan shine misali na biyu da shi wannan mutum ya kawo wanda yake tabbatar da cewa Ibn Qayyim kwafowa yake daga Abu Hayyan. Me ya ce? Ga abin da ya ce Abu Hayyan ya ce, shi ma dai na nan a cikin juzu'i na 1 shafi na 30. Kamar da na gaya muku, maganganun gaba ɗaya ba su wuce shafi ɗaya da ‘yan kaɗan ba, amma yake guggutsara su saboda a ɗauka cewa ai tun daga farko har ƙarshe yake karantawa. Me ya ce? Abu Hayyan ya ce a juzu'i na shafi na 30: ولذلك قال سيبويه فالكل اسم وفعل وحرف، والتسمية جعل ذلك اللفظ دليلا على ذلك المعنى. Yace faqad tadhat al-mubayanatu bayna al-ismi wal musamma wat tasmiya. Wannan shine maganar wa Abu Hayyan. To mu koma magana ta Ibn Qayyim da ya karanta. Yace wa idha zahara al-farq bayna al-ismi wal musamma baqiyat hahuna at-tasmiya, wa hiya allati i'tabaraha man qala bi ittihad al-ismi wal musamma, والتسمية عبارة عن فعل المسمى ووضعه الاسم للمسمى. Anan me Shatima yayi idan ya zo saboda ya haɗa zantukan wai lalle su bashi abin da yake so, idan ya zo sai ya dinga tsatsallake wasu maganganun na Ibn al-Qayyim. Misali yanzu wannan abin da na karanta cewa wa idza zahara al-farqu bayna al-ismi wal musamma baqiyat hahuna at-tasmiya, wa hiya allati i'tabaraha man qala bi ittihad al-ismi wal musamma, wat tasmiyatu ibaratun an fi'l al-musamma wa wadi'i al-ism lil musamma. Kaga ya karanta nan, me ya tafi? Sai ya tsallake wani abu, zan karanta muku shi. Sai ya tsallake kawai sai ya tafi kan maganarsa cewa fa huna thalathu haqa'iq: ismun wa musamma wa tasmiya. To nan ma ya tsallake wasu abubuwan. Me ya tsallake? Da ya tafi sai ya ce wa idza ja'alta al-isma huwa al-musamma batala wahidun min hadhihi al-haqa'iq ath-thalathati wala budda. To.
Amma a guna farko ya tsallake wani abu da ya ce wa tasmiyatu ibaratun an fi'il musamma wa wadi'ihi al-isma lil musamma, sai ya ce kama anna tahliyata ibaratun an fi'il muhalla ko ibaratun an fi'il muhalli wa wada'ihi al-hilyata 'ala al-muhalla. Wannan jumlar gaba ɗaya Shatima ya goge ta. Jumla ta biyu da ya goge, bacin ya karanta fahuna thalathu haqa'iq ismun wa musamman wa tasmiya, nan ma ya goge wani abu. Sai Ibn Qayyim ya ce ka hilyatin wa muhalla wa tahliyatun wa alamatun wa muallimun wa ta'limun, wa la sabila ila ja'li lafzaini minha mutaradifaini ala ma'nan wahidin litabayuni haqa'ihima litabayuni haqa'iqihima. Wannan duka ya goge su. To wannan maganar da ya faɗa ya ce wai an kwafo, Ibn Qayyim ya kwafo ta daga Abu Hayyan. Sai mu je wajen As-Suhaili a shafi na 31, za mu ga me ya ce. Me ya ce? Yace wa idza thabata haqiqatul ismi wal musamma falam yabqa illa haqiqatut tasmiyati allati biha mawwaha kathirun minan nasi wa biha yaqa'u al-ghalat wal iltibas, fataqulu at-tasmiyatu عبارة عن فعل المسمى ووضعه الاسم عبارة عن الشيء المسمى به، كما أن التحلية. Kaga abin da Ibn Qayyim ya faɗa kenan, wanda Shatima ya goge, wanda shi Abu Hayyan ma bai kawo ba, Ibn Qayyim kuma ya kawo shi. Sai ce kama anna tahliyata ibaratun an fi'l al-muhalla wa huwa wad' al-hili ala al-muhalla bihi. Sai ce fa hadhihi thalathatu alfaz ismun wa musamman wa tasmiya, wa likulli lafzin ma'nan, wa la sabila ila ja'ali lafzaini mutaradifaini, irin yadda wa Ibn Qayyim ya faɗa, ala ma'nan wahidin illa bi dalilin wadihin wa la dalila huna. فثبت أن لكل لفظ من هذه الألفاظ معنى غير الذي للآخر، وإذا جعلت الاسم هو المسمى بطل أحد المعاني الثلاثة التي قدمنا بيان وجودها واستحالة بطلانها. Kaga kwabo da kwabo maganar Suhaili al-Imam Ibn Qayyim yake kawowa, amma shi kuma Shatima al-Miskin yake cewa a'a, wai daga Abu Hayyan Ibn Qayyim yake kwafowa. Kaga wannan babu shakka shi ma mai ƙarya ya masa. Mu tafi gaba ta gaba a gurguje, zaman bana so a ce yayi tsayi.
Tafsirin sa ya ce wa ta'awwala هنا ثلاث حقائق: اسم ومسمى وتسمية، وإذا جعلت الاسم هو المسمى بطل واحد من هذه الحقائق الثلاثة ولا بد. هذا أبو حيان a cikin tafsirin sa ya ce السهيلي قوله سبح اسم ربك الأعلى بأنه أقحم الاسم تنبيها على أن المعنى سبح ربك واذكر ربك بقلبك ولسانك حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان.
Wannan shine misali na uku.
Kaga wannan magana waye? Abu Hayyan ne, almajirin Busiri ne. Ibn Qayyim al-Jawziyya sai kuma ya ƙofa ya ce bal al-jawabu sahih sabbih isma rabbika ay dhikr al-haqiqi mahalluhu al-qalb لأنه ضد النسيان، والتسبيح نوع من الذكر، فصار معنى الاثنين سبح ربك بقلبك ولسانك واذكر ربك بقلبك ولسانك. كجيشي فأقحم الاسم تنبيها على هذا المعنى، كما يدى وانشن يتي بأنه أقحم الاسم تنبيها على أن المعنى سبح اسم ربك الأعلى. سي كما يتي حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان، كما يدى وانشن يتي حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان. لفظا بلفظ يتي كوفا ba duk littafin ƙofa yayi mujalladi biyu kuke gani ba. Dan wanda ya isa ya kalubalance ni, shi wannan malamin mu zauna da shi. A mu zauna da shi, zan nuna masa Ibnu Qayyim yana ƙofan littattafan almajiran jahilai ne. Ya kofi littafin nan ƙofawa yayi, satan shi yayi, ɓarawo ne, ɓarawo ne. Ya ƙofa daga gurin wa? Ya rasa sanin inda ya je ya kofi littattafai, sai ya je gidan Busiri ya ƙofa. To su ya kamata su gaya maka cewa shi jahili ko kai za ka gaya maka?
To alhamdulillahi, wannan maganganun nasa kaga na borin kunya ne, Tun da gashi abin da yake cewa an kwafo daga Abu Hayyan, ba daga Abu Hayyan ya kwafo ba, ya kwafo ne daga wa? Daga al-Imam As-Suhaili a cikin littafinsa Nata'ijul Fikr. Mu ɗauko wannan misalin da ya bayar, shine na uku. Idan kun ji me ya ce, kuna koma cikin littafi na As-Suhaili za ku ga nan ma wannan magana tana nan. Me yake cewa? Yake cewa falau utlika dhikru wat tasbihu lama fuhima minhu illa dhalik دون اللفظ باللسان، والله عز وجل إنما تعبدنا بالأمرين جميعا ولم يتقبل من الإيمان إلا ما كان قولا باللسان واعتقادا بالجنان، فصار معنى الآيتين في هذا اذكر ربك أو سبح ربك بقلبك ولسانك. وكذلك أقحم الاسم تنبيها على هذا المعنى حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان، لأن الذكر بالقلب متعلقه بالمسمى المدلول عليه بالاسم دون ما سواه، والذكر باللسان متعلقه اللفظ مع ما يدل عليه، لأن اللفظ لا يراد لنفسه. Wannan magana Suhaili ne. Ka koma Ibn Qayyim zaka ga shi ma abin da yace balil jawabu sahih anna adh-dhikra al-haqiqi mahalluhu al-qalb li'annahu ضد an-nisyan, wat-tasbih naw'un min adh-dhikri, falau utlika adh-dhikru wat-tasbih lama fuhima minhu illa dhalik duna al-lafz bil lisani, inji Imam Ibn Qayyim. Wallahu ta'ala arada min ibadihi al-amrayn jami'an ولم يقبل الإيمان وعقد الإسلام إلا باقترانهما واجتماعهما، فصار معنى الآيتين سبح ربك بقلبك ولسانك واذكر ربك بقلبك ولسانك، فأقحم الاسم تنبيها على هذا المعنى حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان. Kaga magana wace? Magana ce ta al-Imam Suhaili, Ibn al-Qayyim ya kawo ta, ba magana ce ta Abu Hayyan ba. Inda Abu Hayyan ya je ya kwafo, shi ma al-Imam Ibn Qayyim a nan ne mai ya je ya kwafo. Da haka wannan cika bakin da Shatima al-Miskin yake ya dabo a ƙasa, ya dabo a ƙasa. Misali na nawa? Misali na uku kenan da ya bayar. Mu tafi misali na huɗu a gurguje saboda bana son zaman ya tsayi. Ga abin da ya sake cewa.
A rufawa kan ai shiru fa. Kar zo kan Ibn Taymiyyah yadda yake ƙofar littattafan malamai. Sai kuma ya ce, ku ji abin mamaki, da ya ƙofa, da yi kofin wannan littafin sai ya ce me? المعنى سبح ناطقا باسم ربك متكلما به، سبح اسم ربك، المعنى سبح ذاكرا اسمه، وهذه الفائدة تساوي رحلة، لكن لمن يعرف قدرها. Wannan amfanin ya cancanci a yi tafiya don ita, ya cancanci a yi tafiya don ita, saboda mafi muhimmancin amfani ne, amma kuma ba nashi ba, ko baye kuma ku ji ba, ku ji don Allah.
So wannan maganar ku yi haƙuri, bari in ɗan sake maimaita ta, tana da mahimmanci sosai a cikin zantukan nasa. Tana da mahimmanci, nukta ce take nuna rashin tsoron Allah mutumin nan.
Shiru fa. Kar zo kan Ibn Taymiyyah yadda yake ƙofar littattafan malamai. Sai kuma ya ce, ku ji abin mamaki, da ya ƙofa, da yi kofin wannan littafin sai ya ce me? المعنى سبح ناطقا باسم ربك متكلما به، سبح اسم ربك، المعنى سبح ذاكرا اسمه، وهذه الفائدة تساوي رحلة، لكن لمن يعرف قدرها. Wannan amfanin ya cancanci a yi tafiya don ita, ya cancanci a yi tafiya don ita, saboda mafi muhimmancin amfani ne, amma kuma ba nashi ba, ko baye kuma ku ji ba, ku ji don Allah.
So wannan yana cikin nukta mafi ban mamaki ga wannan mutum. Yana cikin gaɓoɓin da duk yadda na kai ga kyautata masa zato, to wajibi na siffanta shi da mutumin da yake maƙaryaci, maha'inci, wanda baya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a haka yake zama gaban ɗalibai a matsayin cewa wai malamin addini ne. Me yasa ne wannan maganar a kansa? Kun ga ai da ya zo sai ya karanta wata magana ta al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala.
Ibn al-Qayyim ya ce, wai Ibn al-Qayyim bacin ya gama kwafo waɗannan maganganun, ya gama sato su daga Abu Hayyan, wai sai ya ce, wa hadhihi al-fa'ida tusawi rihla lakin liman ya'rifu qadaraha. Wai wannan fa'idodin bacin da ya sato Ibn al-Qayyim, wai Ibn al-Qayyim sai ya ce wai wannan fa'idodin ta cancanci mutum ya yi tafiya saboda su, wanda ya san ƙimarsu ya cancanta ya yi tafiya. Sai yake ce alhali kuma wai Ibn Qayyim sato waye. In ka koma cikin Bada'i'ul Fawaid za ka ga me Ibn al-Qayyim ya faɗa a wannan wajen. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala bacin ya gama kawo maganganu, sai ya kawo ta magana ta Ibn Taymiyyah, ice malaminsa ya gaya masa wannan ma'anonin da shi Ibn al-Qayyim ya kawo su da lafazin da yake mai faɗi, to Ibn Taymiyyah ya taƙaita masa jawabi mai gamsarwa. Kuma jawabin bacin Ibn al-Qayyim ya kawo jawabin Ibn Taymiyyah, sai Ibn al-Qayyim yake cewa to wannan fa'idar da ya kawo daga Ibn Taymiyyah ta cancanta mutum ya yi tafiya domin ya same ta, amma ga mutumin da ya san daraja na wannan maganar. Amma shi wannan mutumin saboda baya jin tsoron Allah, wai sai yake mai da magana akan cewa a'a, wai maganganun da Ibn Qayyim ya sato ne, bacin ya sato su kuma yake cewa wai waɗannan maganganu fa'idodi ne da sun cancanta ma a tafiya saboda su. Ka koma cikin Bada'i'ul Fawaid a juz'i na 1, ba wani nisa, shafi na 19 nan dai, a shafi na 19 Ibn Qayyim sai ya ce لأن ذكر القلب متعلقه المسمى المدلول عليه بالاسم دون ما سواه، والذكر باللسان متعلقه اللفظ مع مدلوله، لأن اللفظ لا يراد لنفسه، فلا يتوهم أحد أن اللفظ هو المسبح دون ما يدل عليه من المعنى. Mun ji wannan. To ga magana. Sai Ibn Qayyim ya ce wa abbara li shaykhuna Abul Abbas Ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu an hadha al-ma'na. Me ma'anar zancen? Ice shehinmu Abul Abbas Ibn Taymiyyah ya gaya muni dangane da wannan ma'anar bi ibaratin latifatin wajiza, da wata ibara sauƙaƙƙiya mai taushi mai kyau. Faƙala, sai Ibn Taymiyyah ya ce al-ma'ana, ma'anar da ake nufi, sabbih natiqan bismi rabbika, kai tasbihi kana mai furtawa da sunan Ubangijinka, mutakalliman bihi, kana magana da shi. Yace wa kaza ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha, sabbih isma rabbika, al-ma'na sabbih rabbaka dhakiran ismahu, kai tasbihin Ubangijinka kana mai ambaton sunan Ubangijin. Wannan fa'idar ice duk dogon jawabin da ya a baya, Ibn Taymiyyah ya sauƙaƙa, ya faɗi zancen da yake da taƙaitacce mai banƙayi mai fa'ida, shine mana zance sabbih natiqan bismi rabbika mutakalliman bihi, da kuma sabbih rabbaka dhakiran ismahu. Wannan shine fa'idar da Ibn al-Qayyim ya nakalto daga malaminsa Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wa hadhihi al-fa'ida tusawi rihla lakin liman ya'rifu qadaraha, falhamdulillahi al-mannan bi fadlihi wa nas'aluhu tamama ni'matihi. Wannan shine abin da al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo daga malaminsa. Amma shi wannan mutumin saboda baya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala sai ya juyar da maganar, wai ai Ibn al-Qayyim ma bacin ya gama satowa yake cewa wai maganganun da ya sato sun cancanci ma a yi tafiya wajen neman su. Alhali Ibn Qayyim yana magana akan wannan maganar da ya kawo daga Sheikh islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kan cewa fa'ida ce wacce take mai girman gaske wadda ijita daga malaminsa al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A taƙaice a gurguje yan uwa masu sauraro, Waɗannan kusan su ne misalai kaɗan daga ciki, misalai biyar ya kawo. Duk misalan, dukkaninsu babu wanda Ibn al-Qayyim ya naƙalto daga al-Imam Abu Hayyan. Dukkaninsu Ibn al-Qayyim ya naƙalto su ne daga al-Imam Suhaili. Ta ya mutumin da ya littafi ya rasu shekara ta 581, malami ya zo ya naƙalto zantuka daga wajensa, a kuma samu wani wanda shi ba a ma haife shi ba sai a shekara ta 654, kuma shi wannan malamin wai ka zo kana cewa wai ya naƙalto ne daga shi wannan wanda aka haifa 654, alhali abin da ya kwafo ya kwafo ne daga wanda ya rasu shekara ta 581. To wannan yanayin yana gwada maka irin yadda mutanen nan suka cika da ƙarya, suka cika da ha'inci, suka cika da yaudara, wanda dukkanin abin da za su faɗa to za ka samu sai sun yi ƙarya, za ka samu sai sun yaudara, za ka samu sai sun yi ha'inci. Babu wani abu wanda za su gaya maka wanda yake na gaskiya. Domin abin da Abu Hayyan ya je ya kwafo, ya kwafo ne daga littafi na Nata'ijul Fikr. Shi ma kuma al-Imam Ibn al-Qayyim ya je ya nakalto ne daga wa? Daga littafi na Nata'ijul Fikr, wanda ma Ibn al-Qayyim yana nasantawa a gurare mabambanta cewa Suhaili din ya faɗa. Wannan a tsari na magabata ba sunansa plagiarism ba. Ya kwafo ne, shi ma ya kwafo. Yanzu kaga kenan maganar da kake faɗa domin ka kambama al-Imam al-Busiri, magana ce take busasshiya, magana ce da take mai babu ita, babu ita. Domin ko ta tabbata cewa da kace ɓarawo ne, sai dai yanzu ka ce da Abu Hayyan da Ibn al-Qayyim ka ce da su ɓarayi ne, sun sato daga Imam Suhaili. Kaga maganar ka gwada mana matsayin Busiri ta kan Abu Hayyan zance ne da ya rushe. Ya kamata kai Shatima al-Miskin sai dai ka kawo ta hujja ɗin. Mun gwada maka kuma cewa shi al-Busiri abin da Abu Hayyan ya koya daga wajensa waƙoƙi ne, kamar yadda ya faɗa da bakinsa. Magana ce da shi ya rubuta ya kawo ɗalibinsa a Safadi, kamar yadda muka kawo a cikin littafi na A'yanul Asri wa Awanun Nasr. A Safadi ya nema, kuma malaminsa Abu Hayyan ya gaya masa cewa daga cikin malaman da muka koyi waƙoƙi, muka rubuta waƙoƙi daga wajensu, akwai wa? Akwai shi wannan Albusiri ɗin. Sannan na ƙarshe shine zancenka na cewa Ibn al-Qayyim ya sato daga Abu Hayyan, sai mu ce ƙarya ne, babu wani abu da Ibn al-Qayyim ya kwafo daga Abu Hayyan. Hasali ma ita wannan maganar da na rufe da ita cikin ha'ince ha'incenka, wacce ka juya wa Ibn Qayyim maganarsa cewa hadhihi al-fa'ida tusawi rihla, wannan fa'idar da ya nakalto daga Ibn Taymiyyah cewa sabbih natikan bismi rabbika mutakalliman bihi, da kuma mai sabbih rabbaka dhakiran ismahu, wannan gaba ɗayansu ba za ka same su a cikin littafi na Abu Hayyan ba. Wannan maganar ba za ka same ta a cikin Nata'ijul Fikr ba. Dukkaninsu maganganu ne wanda a gurin Ibn Taymiyyah al-Imam Ibn Qayyim ya nakalto. Da haka a taƙaice uwa masu sauraro, wannan mutum abin da ya zauna yi shine ƙarya, abin da ya zauna yi shine ha'inci, kuma a haka wai su ne malamai. Shi yasa I'm sorry to say, amma za ka samu duk wanda aka ce ya kwankwaɗi guba na biɗa, da dama daga cikinsu da wahala baka same shi da ƙarya ba, da wahala baka same shi da ha'inci ba, da wahala baka same shi da canja magana da sauya magana ba. Wannan ɗabi'unsu ne, al'adarsu ne. Dama can al-Imam Suyuti ya faɗa cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fima yadda'u, cewa mafi sharrin wanda suke wa annabi ƙarya za ka sami waɗannan mutane yan bid'a. Su wa annabi ƙarya, Su yi malamai ƙarya, su yi ha'inci a cikin littattafai da rana tsaka, sai su mai da abin ya koma da daddare, da daddare kuma su mai da shi da rana. In kana da ta hujja, kai Shatima Almiskin, sai ka kawo, amma wannan babu shakka aka ga da abusa ta. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo da ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya riƙo da hannayenmu, ya nuna mana hanyar gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon ƙaurace mata da nisantarta. Ina godiya ga 'yan uwa wanda suka ba da lokaci wajen wannan sauraro. Ina miku sallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.